Nan hatimin da aka rubuta a naɗe shi a ɗora a kan carbi. To bayan an ɗora a kan carbi, sai a zo a yi muftahul amal. Bayan an yi muftahul amal, sai a karanta ita wannan sura ta suratul Isra'i ƙafa uku. Idan aka zo daidai wajen da ake cewa ayyan mata da u falahul asma'ul husni ko falahul asma'ul husna, ya danganta da ƙira'ar da kake. To insha Allahu in aka zo daidai nan, to sai a tsaya a karanto asma'ul husna ɗin, sunayen Allah guda 100 ba ɗaya. To su ma ana maimaita su ƙafa uku in aka zo daidai nan. Ayyan mata da falahul asma'ul husni. To in Allah idan aka zo nan, sai a karanto sunayen Allah guda 100 ba ɗayan nan, sau uku ake maimaita su, sai a ci gaba. A haka ake yi, a ƙafa uku ake karanta suratul Isra'in. Duk in an zo daidai wannan ayar, ita kuma sai a maimaita sunayen Allah guda uku sau uku. A haka ake yi insha Allahu. Idan ka gama, ka roƙi Allah dukkanin buƙatarka. Neman aure kake, neman jari kake, a'a kasuwa ce ta tsaya, a'a aikin kake nema, ko gida kake nema, ko mota kake so Allah ya baka, dukkanin wani abu da zaka roƙi Allah, to bai fi ƙarfin Allah ba. A roƙe shi insha Allahu ta wannan siga, alfarma Annabi da Alƙur'ani, za a sha mamaki. Mun yi izini ga duk wanda ya yi wa Annabi salati a comment ɗin wannan bidiyo.